Muka baro APC. Kuma ina fatan wannan tafiya za ta zama alkhairi a gare mu, da ni da jama'ata da kuma 'yan siyasar da muke tafiya tare da su, saboda ganin cewa su da ke cikin jam'iyya sun ce APC da PDP iri ɗaya ce kuma tafiya ɗaya ce. To kuma gashin PDP ta fi taimakon talakawa fiye da APC. To, abin da ke tafi da ni a wannan tafiya, na taho ne da zuma cewa akwai wasu maganganu da wasu shugabannin jam'iyya na APC suka yi na cewa da APC da PDP tahiya guda ɗaya ce. Ganin wannan damar da ta samu na mun ji daga gare su, to shine sai na runguɗa nima da ni da mutane na da jama'ata ta arzikina da ƙungiyata ta Kwaloda, muka taho tafiyar Malam Yakubu Lado Ɗanmarke, tafiyar PDP, muka baro APC. Kuma ina fatan wannan tafiya za ta zama alkhairi a gare mu, da ni da jama'ata da kuma 'yan siyasar da muke tafiya tare da su, saboda ganin cewa su da ke cikin jam'iyya sun ce APC da PDP iri ɗaya ce kuma tafiya ɗaya ce. To kuma gashin PDP ta fi taimakon talakawa fiye da APC.
Ka tambayi yanzu, daga wani ɓangare kika ji cewar PDP da APC ɗaya ne?
Daga jigajigan jam'iyyar APC.
A gaba za ki iya faɗin wasu daga ciki waɗanda dan a sani?
To shi ne Shugaban ƙungiyar nan da ta Gwagware, bakin shi na ji.
Shi ne faɗa, kin amince da hakan?
Yawa, eh to, aminci ya tabbata. Dama mun san ai duk gida ɗaya ne tahiyar siyasa, sai da suka ce gidan ɗaya ne, mu ma mun ɗauka gida ɗaya ne, APC da PDP tahiyar mu iri ɗaya ce.
Amma kada wani ya ce ko kila an turo ki ne ki zo ki irin wannan domin ki ɓata wa jam'iyyar suna ta APC, kila dama ba APC kike ba.
A'a, ni ai har abada jam'iyyar APC ba zan ɓata mata suna ba. Jam'iyya ce mai mahimmanci kuma mai tasiri ga al'umma jama'a. Ai ba yadda za a yi ka soki gwamnatin da ke ci a wannan lokacin.
To amma kuma
Sai dai mu ra'ayinmu ne hakan. Muka ga ya dace tunda manya sun yi magana, mu yara mun bi mun tafi.
Wani zai ce me aka baki kika koma PDP?
Ba abin da aka bani. Ni kawai jin PDP tana taimako shi ya sanya ne zuma ne tafiya ta PDP.
To kin zo a taimake ki ma?
A'a, a taimaki mutane na dai, a taimaki mutane na. Ni ko ba a yi man ba, wallahi aka yi ma jama'a, mun gode.
To a bayanin da kika farko kin ce da PDP da APC kamar da kuka ji an faɗa ɗaya ne. To yanzu wa za ki ma aiki daga ciki?
PDP. Ai can nema APC. Na kuma bauta mata, ne mata wahala tun lokacin Masari nake APC.
To To ba a saka miki ba?
Har ya zuwa kawo wayo. A'a, magana a ce an saka mu, ni ba abin da aka yi ma. Ai in an maka shege ke manta alhairi, wallahi ba dai dan halak ba.
Ba abin da aka miki?
Yawwa, shine gaskiyar magana.
To yanzu me kike sayar daga ita PDP kenan da kika dawo?
Abin da nake sa rai a taimaki al'umma. Abin da nake sa rai a taimaki al'umma. Ni shine kawai gurina. Wallahi ni mutum ya zo da kukan shi yana da matsala, ka kai shi inda za a taimake shi, ni na san ko lahira na tafi sai ma addu'a. Ba inda za ka je kai kanka kana sa a taimake ka, a wulaƙanto ka, a koro ka. A ce jira na a taimaka hanya hanya. To ina amfanin wannan tafiya? Sunan ka kayi suna cikin tafiyar siyasa.
Wasu sai su ce anya ku ba irin sojojin baka nan da ake cewa ba ku ba da wata gudunmawa a zaɓe, kun san dai a baku wani abu, in ba a baku ba sai ku koma nan ku koma nan.
Yo ai ni wallahi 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 wanda duk ya ce na taɓa wata tafiya bayan ta APC, ƙarya yake. Kuma ni rumfar zaɓe na bata taɓa faɗuwa ba wallahi. Ka je ka tambaya ka ji. Ni ko kwanan nan sai da aka haɗa ni wulakanci, mutane suka tadda ni har gida suka yi min wulakanci saboda taki. Ni ban ga taki ba. Da ido na ban gan shi ba, ban sanya aka yi ba.
To yanzu kamar duk rashin wannan taimakon da kike zargi ba a miki ba, kina tuntuɓawa ga shugabannin jam'iyya ko kuma su masu mukamai a wannan gwamnati?
Kai, ɗan jarida, kai dai kawai a rihe tuta a ci tuwo. Mu dai mun taho mun tahiyar mu PDP, gayya ta ƙare.